Dr. Sajid, kashi na 44. Kaduna. Zaune suke a wani restaurant dukkansu biyu, kowa da abin da yake tunani. A ɓangaren SY, tunanin risk ɗin da ya ɗauka na haɗa hannu da Nazira yake yi, while ita kuma abu biyu take tsoro: kar SY ya hana ta muradinta na ganin bayan Alhaji Kadi, ko kuma ya zama ta ɓata lokaci wajen bin plans ɗin SY, daga baya ta yi nadama. Ya tura mata doguwar envelope gabanta ya ce, "Wannan shine plans ɗin da na tsara. Idan kin je gida ki duba da kyau, abin da baki gane ba sai ki kira ni." Shi kenan abin da zaka ce? What else do you want me to say? Tsohuwar 'yar bariki kawai, Allah ya wadai da halinki. A fusace ta tashi ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ya isa haka, na gode da cin mutunci, amma ka sani babu wanda ya wuce jarabawar Ubangiji duk mummuninta." Daga haka ta ɗau jakarta ta bar restaurant ɗin ba tare da ta ɗauki envelope ɗin ba. Tsaki ya yi sannan ya ɗau envelope ɗin ya fita shi ma. Da ya fito bai ganta ba, ya san ta riga ta samu abin hawa ta tafi. Tunda ta shige keke take zub da hawaye, da ta san cin mutuncin da zai mata kenan da bata zo ba. Da ƙyar ta samu ta tsaida hawayenta lokaci guda ta haɗe rai ta ce a ranta, "Duk min rintsi ni ce da nasara." Washe gari ta je gidan marayu, ta ci sa'a Hajiya na nan. Neman aiki ta ce wa Hajiya ta zo yi, kowane iri ne. Hajiya ta ce ta je ta dawo washe gari za ta duba maganar. Tana fitowa ta yi kicibis da SY da ke shirin shigowa, harara ta watsa masa ta wuce. Washe gari da ta dawo, Hajiya ta ɗauke ta aiki a ɓangaren rijista na yaran da aka kawo ko aka tsinto. Cike da farin ciki ta yi wa Hajiya godiya, ta ce za ta fara aiki yau. Hajiya ta kira wata staff ta ce ta nuna mata inda za ta yi aiki. Ƙarfe 6 za ta dinga tashi, amma saboda tana so ta yi bincike ta fake da kula da yara har ƙarfe 9 na dare. Ofis ɗinta ta koma, ta shiga ta fara binciko tsofin rekod tana dubawa. Ganin abin da yawa sai ta fara snapping ɗinsu. Za ki kwana kina dubawa ba za ki ga komai ba. Ta yi saurin ture fayil ɗin gefe, jikinta na rawa, matsoraciya kawai. A hakan za ki yi bincike? Ganin SY ne tsaye a kanta, ta harare shi ta ce, "Babu ruwanka da ni, abin da na ga dama zan yi." Ya girgiza kai ya ce, "Tattara kayanki ki zo mu tafi." Ta ɗago da niyan hararansa amma sai ta tsorata da yanayin kallon da yake mata. Ta kasa yin abin da ta yi niyya. Sake maimaita maganarsa ya yi a karo na biyu, ta ja ƙaramar tsaki sannan ta fara tattara files ɗin ta maida su yadda suke. Shi ne ya fara fita kafin ta bi bayansa. Suna fita daga gidan marayu ta ja ta tsaya ta ce, "Malam, ban gane me kake nufi da ni ba fa. Ka yi naka aiki na yi nawa, meye na mini shishigi?" Bai ko juyo ya kalle ta ba ya ci gaba da tafiya. Ta yi kwafa ta shiga tsallaka titi. Wata mota da ta zo wucewa da gudu ta bige ta. "Inna lillahi," ya maimaita lokacin da ya juyo ya ga ita mai motar ya kaɗe. Ya ƙarasa wajen da gudu har mai motan ta fito, ashe ma mace ce, sai ihun "Jesus" take yi. Ta zubar da jini sosai saboda rauni da ta ji a kai. Bayan an gama mata ɗinki aka saka mata ledar jini. Kallon yadda ta koma lokaci guda ya yi, tausayinta ya kama shi, ala tilas dole ya kwana da ita a asibiti. Duk da kuwa akwai tarin abubuwan da ya kamata a ce ya yi a wannan dare. Kada ta farfaɗo babu kowa a wajenta. Bata farka ba sai ƙarfe 5:30 na safe. Bayan ta tabbatar a gadon asibiti take, hankalinta ya tashi, musamman da ta tuna cewa zai iya yiwuwa Allah ya ɗauranta a accident ɗin da ta yi. Nadama ya cika ta, hawayen da na sani suka fara zuba a idanunta, saboda yanzu da a ce ta mutu kenan ta tafi ba tare da Abba ya yafe mata ba. Fitowarsa daga masallaci zai koma asibitin ya duba ta. Kafin ya wuce gida ya hango ta tana zaune kan dakali, ya gane ta sarai, don haka ya nufi inda take da sauri. Sai da ya iso dab da ita ya ga wannan mutumin wanda yake tunanin escort ɗinta ne a tsaye a gefenta. Sallama ya musu, mutumin ya amsa masa. Amma ita Nana kallon titi kawai take yi. "Yau ma biyo ni har nan kai kenan?" ya faɗa yana kai kallonsa ga mutumin. "Babu nasara a tsarin da ka shirya. Idan ka ci gaba yarinyan za ta rasa ranta, kuma kai ma za ka jigata. Shawara gare ka, kai haƙuri, saura lokaci kaɗan."
Abokinka ya bayyana, kuma komai zai zo ƙarshe. Tana gama faɗin haka ta fara wasa da wasu duwatsu guda biyu. "Ke, wa ya gaya miki babu nasara a plans ɗina?" Ya tambaye ta ba tare da tsoro ba. Nana ta ɗago ido ta kalle shi, kallon da sai da ya sha jinin jikinsa. Sai yau ya kalle ta ido cikin ido. Idanuwanta sun nuna ranta ya ɓaci sosai. Bata ce komai ba, ta tashi ta fara tafiya. Sai da suka kule masa da gani sannan ya iya motsawa daga wajen. Da ƙyar ya iya shiga asibitin saboda yadda jikinsa ya yi sanyi. Lokacin da ya shigo ɗakin, ya tadda Nazira tana kuka har da shishsheƙa. Jikinsa ya sake yin sanyi, musamman da ya tuna abin da Nana ta faɗa masa. Ya ƙariso wajen gadon ya zauna gefenta kaɗan ya ce, "Ya jikin naki?" Sai a lokacin ta iya ɗaga ido ta kalle shi. Duk da wani raɗaɗi da kanta ke mata saboda buguwar da ta yi, an ɗaure mata goshi zuwa rabin kanta da bandeji. Ta mayar da dubanta ga ƙafarta na hagu da aka ɗaure shi ma daidai wajen gwiwa. Ta fara tunanin anya kuwa za ta iya takawa da ƙafar? "Ki daina kuka, zai sa miki ciwon kai." Ya kamo hannunta ɗaya ya riƙe, zuciyarsa na sake tuna masa abin da Nana ta faɗa. "Idan ka ci gaba, yarinyar za ta rasa ranta." Wannan maganar shi ya fi damunsa. What if da gaske ne idan ya saka Nazira cikin plans ɗinsa za ta mutu? Ya kau da tunanin ta hanyar cewa, "Nazira, likita ya ce ba wani internal injury a kanki, so you will recover quickly. Zan tafi gida, ba zan jima ba, zan dawo tare da sister na, she will be staying with you idan bana nan." Ta gyaɗa masa kai kawai. Har ya tashi daga kan gadon zai tafi, sai kuma ya juyo ya tambaye ta, "Me kike son ci?" Ta haɗiyi yawu da ƙyar sannan ta ce, "Anything will do." Ya amsa da "Okay, sai na dawo." Haka ta bi bayansa da kallo har ya fita tana tunanin sudden change of attitude ɗinsa. "It's because you look vulnerable, Nazira." Zuciyarta ta amsa mata. Ko da Shabbir ya je gida ya sanar da Umma abin da ya faru. Ta tausaya wa Nazira sosai. Wanka ya yi sannan ya shirya suka tafi asibitin tare da Umma da Amina. Bayan sun isa ya sanar da Nazira zai zo ya duba ta da rana. Daga nan ya je ya samu likita don jin update a kanta. Likita ya tabbatar masa nan da kwana 4 zuwa 5 ma za su iya sallamanta. Jollof ɗin shinkafa ne da ya ji kifi a ciki da kuma tea and bread suka kawo mata. Ba laifi ta ci sosai, musamman da ta ga Umma tana da kirki. Zaune yake cikin gidan AY, ya saka plans ɗinsa a gaba yana kallo. Initially plan A ɗinsa kenan, wanda yake tunanin idan ya yi amfani da shi akwai 75% chance na samun strong evidence akan Alhaji Kadi. Amma for the first time in his entire career yana tsoron aiwatar da plans ɗinsa. Normally idan ya yi mapping plan haka baya taɓa canjawa, amma yanzu yana shakkan abin da zai aiwatar. Duk da yana da plan B, amma it's not as strong as the first one. Chances ɗin samun nasara kaɗan ne. Zuciyarsa ta shiga debating. Wani ɓangaren na ba shi shawaran ya ignoring maganan Nana, ya yi abin da ya yi niyya da zaran Nazira ta samu lafiya. Wani ɓangaren kuma na cewa a'a, kada ka salwantar da ɗiyar mutane saboda plans ɗinsa. Sallamar da ya ji a ƙofa ya sa shi tashi da sauri ya nufi ƙofar. Yana mai amsa sallamar tare da cewa, "Waye?" Muryan nan da ya jima da kamawa ne aka amsa masa da cewa, "Idan ka buɗe za ka ga ko waye ne." Ya buɗe ƙofar ba tare da tsoro ba. Ya rasa me yasa baya iya haɗa ido da wannan bawan Allah. Ba ƙaramin kwarjini mutumin yake masa ba. Normally idan yana magana da mutane yakan duba ƙwayar idonsu don ya karanci wani abu, amma wannan mutumin bai isa ya duba cikin idonsa ba, sai ya ji tsikar jikinsa na tashi. Bayan mutumin ya zauna sai SY ya ce, "Bawan Allah, har yanzu ban fahimce ka ba, ban kuma fahimci madam ɗinka ba." Ya yi murmushi ya ce, "Ka zauna Muhammad ɗan Yunusa, na san za ka fahimce ni idan ka ji labarin da ke tafe da ni." SY ya zauna opposite da shi. Mutumin ya nisa ya ce, "Shirinka shi ne ka ce wa Nazira ta yi cikin ƙarya, sai ku sanar da jami'an Alhaji Kadi a saka ta cikin lissafin jariran da gunki zai tsotse. Kai kuma sai ka yi amfani da wannan dama ka." "Enough!" SY ya faɗa cikin tsawa. "How did you know about my plans? Meye nufinka game da ni?"
Murmushi mutumin ya sake yi sannan ya ce, "Na ga kamar ranka a ɓace yake. Zan dawo wani lokacin idan zuciyarka ta yi sanyi." Daga haka ya tashi ya fita, ya bar Shabbir dafe da kansa da ke sara masa. Bayan sallar azahar ya je asibiti, bai tadda Umma ba, amma ya samu Amina a wajenta, ita ma ɗin cewa ya yi ta je gida ta huta. "Kin ci abinci?" Ya tambaya bayan Amina ta fita daga ɗakin. Ta gyaɗa masa kai. "Hey, listen to me. Na duba wayarki ban ga nambar iyayenki ko 'yan uwanki ba, and they need to know you are here." Ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya gami da goge ƙwallon da ke shirin zubo mata. "Allah sarki Abba na," iya abin da ta faɗa kenan. "Ba su san kina nan ba ko? Wani uban ƙwarai ne zai san ‘yarsa za ta je wani gari ɗaukan fansa kuma ya bar ta?" Ya ɗan cizi gefen lips ɗinsa sannan ya ce, "Tell me your story. Ya aka yi ‘yar uwarki ta haɗu da Alhaji Kadi?" Tambayarsa ya sa ta tunowa da Wahida. Tuni kuka ya kubce mata, musamman da ta tuno irin mutuwar walaƙancin da ta yi. Kuka take yi sosai. Da farko ya bar ta saboda ya san ta tuna da sister ɗinta ne, amma ganin kukan ya fara yawa ga kuma condition da take ciki ya sa shi tashi daga kujeran da yake, ya zo ya zauna gefen gadonta, ya riƙo hannunta duka biyu ya ce, "Ya isa haka, ki daina kuka. You can tell me all about yourself later." A hankali ta sassauta kukan har ta zo ta yi shiru. Still yana riƙe da hannunta, lokaci zuwa lokaci yana matsa yatsunta. Shiru ya ratsa ɗakin, ba abin da ke motsi sai ƙaran juyawar fanka. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta fara karanto masa labarinta tun daga farko har ƙarshe. Lokacin da ta tsaya da maganan, bata ankara ba ta ji ya rungume ta, dama a rigingine take da filo, sosai ya matse ta a jikinsa yana faɗin, "I'm sorry Nazira, I didn't know you went through this much." Muryanta ya ji tana cewa, "Zafi, kaina na min zafi." Ya cire ta daga jikinsa yana faɗin, "Sorry dear." Duk da tana cikin baƙin ciki, amma sai da ta ɗan murmusa. Yanzu dole ya haƙura da plan ɗin nan, don ba zai iya saka Nazira cikin wani tashin hankalin da ya wuce wanda ta sha a baya ba. In fact, idan aka sallame ta ma daga asibiti, zai mayar da ita Bauchi. She deserves to be with her dad, not out there seeking revenge. Musamman ma da ke bata da wani ilimi a fannin bincike, komai zai iya faruwa da ita. For the first time da tausayin mace ya sa shi cikin zulumi kenan. Ya yi mata alkawarin zai yi duk abin da ya kamata don ganin asirin Alhaji Kadi ya tono. Da ya yi sallar isha sai ya wuce gidan AY, don nan ne wajen aikinsa yanzu. Ya riga ya yi wa Nazira sai da safe saboda Amina ce za ta kwana da ita. Da mamakinsa ya kalli wannan mutumin a ƙofar gidan yana jiransa. "Yanzu abin ya koma jirana kake yi?" Mutumin ya yi murmushi ya ce, "Tun da zuciyarka ta yi sanyi, zan iya baka labarin da kake son ji tuntuni." "Da zai fi kam," SY ya faɗa yana buɗe gidan. A hankali mutumin ya taka zuwa wajen da SY ya manna wasu takardu a jikin bango wanda yawanci strategies ne na yadda zai yi solving case ɗin nan, sai wasu kuma daily activities ɗinsa ne da ya rubuta. "Ina son mutum mai tsari," ya ci gaba da cewa. "Sunana Abdulwahab, iyayena sun zo daga wajajen Sahara zuwa wannan yanki ɗaruruwan shekaru da suka shuɗe. Mahaifina attajirin ɗan kasuwa ne, kuma ya yi tsawon rai, sai dai Allah bai bashi yawan ‘ya'ya ba. ‘Ya'ya biyar Allah ya bashi, biyu sun rasu a gabansa, sai ya rage ni da na kasance auta da yayyena mata biyu wadda dukkansu sun yi aure. Mahaifina yana so na sosai, duk wani jin daɗi na rayuwa na samu. Lokacin da mahaifina ya kwanta rashin lafiya, ya yi jinya sosai har kamar ba zai tashi ba. Wata rana muka fita yawon zaga gari saboda ya ƙara samun ƙarfin jiki. Wani ƙaramin gari a yankin Borno muka isa, ƙofar wani dattijon malami yana ba da karatu. Abin ya ba wa mahaifina sha'awa, ya ce mu zauna mu ji karatun. Nan muka zauna a wajen, mahaifina ya yi sha'awan ina ma ɗansa zai zama malami kamar wannan dattijon. Da ke ya tashi da kasuwanci, bai samu daman yin karatun addini sosai ba. Kuma ni ma a lokacin ba wani karatun na yi ba. Bayan an tashi muka koma gida, mahaifina ya ce yana so na fara karatu a wajen Malam Ibrahim. Na ce, "Baba, ta ya zan dinga zuwa ɗaukan karatu bayan ba ganina yake yi ba?"
Idan ban gane ba, ina son na yi tambaya, ya za a yi kenan? Mahaifina ya ce, kar na damu. Washe gari muka yi shigar mutane muka tafi gidan Malam Ibrahim. Mahaifina ya masa bayanin ya kawo ni ne yana so na koyi karatu. Malam ya yi na'am da ni. Daga nan na fara ɗaukan karatu a wajen malam. Hakanan ya sa na san ko wane ne Malam Ibrahim. Malam Ibrahim irin mutanen nan ne da Allah ya musu baiwar ilimi da karama. A gaskiya iya zamana da malam, na gane malam ba ƙaramin mai tsoron Allah ba ne, yana da yawan ibada, ga haƙuri da yawan taimako. Allah ya jarabce shi da rashin haihuwa, amma hakan bai sa malam ya gaza wajen ibada ba. Hakan ya sa shi ƙara kusanci da Allah. A shekaransa 51 lokacin yana da yara sama da 70 da ya raine su har sun girma, wasu sun yi aure. Yawancin yaran 'yan uwansa ne ko agolan da matansa suka kawo ko kuma marayu. Alƙasim ya kasance cikin agolan gidansa. Mahaifiyarsa ita ce matar malam ta huɗu wanda mijinta ya rasu ya barta da marayu biyar. Lokacin Alƙasim ne autan ɗanta yana da shekara 3 lokacin da malam ya auri mahaifiyarsa. Duk cikin yaran da malam ya kula da su, ba wanda yake so kamar Alƙasim. Hakan ya sa ya tsananta masa wajen koyar da shi karatu. Da Alƙasim ya fara girma sai ya zama kwata-kwata baya son karatu, amma haka malam ya tursasa masa dole sai ya yi. Lokacin da ya cika shekara 19, malam ya masa aure saboda yana tunanin hakan zai nutsar da shi. Lokacin da na fara karatu a wajen malam da kwana 3, matar Alƙasim ta haihu. Wajen haihuwa kuma Allah ya mata rasuwa. Ranar suna malam ya sa mata suna Khadija. Ta sha addu'a sosai wajen malam, hakan ya sa ta taso da basira da kuma tarin hikima. Yayar mamanta ke shayar da ita, amma kullum ana kawo ta wajen malam saboda yana son ta sosai. Nana Khadija ita ce ɗiya ta farko a gidan malam da aka sa ta makarantar boko tana shekara 5. Tun da aka yaye ta aka maida ta gidan malam, koyaushe tana maƙale da malam tun tana shekara 2.5. Malam ya lura da baiwa na saurin ɗaukan karatu da Allah ya mata. Daga nan malam ya fara koya mata karatun addini sosai. Mahaifinta Alƙasim tun rasuwar matar shi ya ce wa malam zai yi nisa da gida saboda ya samu nutsuwa. Malam ya ce ba matsala, amma ya dage duk inda ya je ya dinga karatu. Nan Kaduna Alƙasim ya taho bisa shawaran wani abokinsa, ya sauka gidan Malam Zakariya saboda yawan labarinsa da yake ji. Malam Zakariya babban malami ne da sunansa ya ɗaukaka a duniya. Ya kasance cikin malamai wanda ake musu ganin waliyai. Saɓanin Malam Ibrahim da ba a wani san shi ba saboda irin malaman zauren nan ne da ba kowa ya san da su ba, amma akwai su da tarin ilimi. Zaman Alƙasim gidan Malam Zakariya ya sa ya raina ilimin Malam Ibrahim, yake ganin Malam Zakariya ya fi shi komai, don haka ya sha zamansa a wajen Malam Zakariya yana ɗaukan karatu a hankali kuma yana cusa kanshi wajen malam ɗin har ya zamana yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kusa da malam. Sai bayan ya shekara 5 a wajen Malam Zakariya kafin ya je Borno don ya ga ɗiyarsa da kuma mahaifiyarsa. A nan malam ya gane wasu canji daga halayen Alƙasim, har wata rana ya buɗi baki ya ce masa wai ya je ya nemi ilimi don har yanzu bai kai ya kira kansa da malami ba a gaban Malam Zakariya. Malam murmushi kawai ya yi sannan ya ce idan Allah ya yarda zai ci gaba da neman ilimi, duk da ma ba wai ya zauna haka ba ne, kullum cikin karatu yake yi. Da ya koma Kaduna sai Malam Zakariya ya haɗa shi aure da ɗiyarsa, hakan ya ƙara masa daraja da ɗaukaka. Bayan shekara 3 malam ya fara rashin lafiya. Gashi babban ɗan malam da ake ganin zai gaji malam ya rasu shekaran da ya gabata. Malam ya ja labule da Alƙasim a turakarsa. Kana son daraja da ɗaukaka ko? Alƙasim ya amsa da na'am malam. Kana son karama da walittaka ko? Nan ma ya amsa masa da na'am. Malam ya tallafo ya ce masa ya matso da kunnensa. Nan Alƙasim ya matsa kusa da shi. Malam ya gaya mishi sirrin komai. Alƙasim ya zaro ido gami da rufe baki. Malam ya ce, idan ka san ba za ka iya ba, kada ka fara, don abin da ya kashe ɗana Musa kenan.
Taurin kai, ya ƙi yin abu ɗan ƙanƙani da aka umarce shi. Tunda Malam Zakariya ya faɗa wa Alƙasim sirrin shi, nan ya shiga ruɗani, ko ya yi ko kar ya yi, amma ɗan daraja da girma da mutane ke bashi na matsayin sirikin malam ya sa masa girman kai. Ƙarshe zuciyarsa ta amince masa da yin komai. Jin yanzu fa idan malam ya rasu shine zai hau matsayin malam na yanzu. Ba a yi wata 2 ba malam ya cika, nan aka shiga cikin baƙin ciki, sai dai daga baya hankalin kowa ya koma kan Alƙasim saboda shi ne wanda malam ya kira a matsayin magajinsa a masallaci. Hakan ya faru ne kuwa bayan Alƙasim ya tabbatar da amincewa da dukkan sharaɗin da aka buƙata. Daren kwana 90 da rasuwan Malam Zakariya, da misalin ƙarfe 1:30 na dare, Alƙasim ya yi sujjada wa ɗaya daga cikin manyan baƙaƙen aljanu da suke makusanta wajen shaiɗan. Ga abin da aka bayyana masa lokacin: ‘Yarka tana da daraja, ɗaukaka, karama da duk abin da kake buƙata. Za ka yi amfani da darajarta, idan kai hakan zai ja maka farin jini da ɗaukaka mai girma, domin an halicce ta mai yawan ilimi, basira da ɗaukaka. Abu ɗaya muke so, za mu aure ta, don haka daga yau har ƙarshen rayuwanta babu mai aurenta. Hakanan duk lokacin da take jinin haila za mu ringa saduwa da ita ta baya ta jikinka. Daga haka baƙin aljanin ya ɓace. Lokacin da Alƙasim ya zo ɗaukar Nana Khadija, Malam Ibrahim ya tafi aikin hajji, don haka ba wanda ya hana shi. Shekaran Nana 11, tana aji 5 a makarantar firamare. Sai dai Nana bata fara jini ba sai da ta cika shekara 13 a duniya. Hakanan duk wata Sheikh Sidi Alƙasim ke faɗa mata ta baya. Hakan ya nakasar da ita, ta daina girma, ta koma tamkar mai taɓin hankali. Tana ganin abubuwa da dama wanda ni ba zan iya cewa ga yadda aka yi take gani ba. Ya nisa kafin ya ce, wannan shine labarin Nana. Shabbir da tuntuni hawaye suka fara gangaro masa, ya yi ƙarfin hali ya ce, me yasa? A kan duniya? Duniya da za mu bari? Duniya da kowa zai mutu ya bar ta? Ɗaukakar banza da wofi? Abdulwahab ya yi murmushi ya ce, kaɗan kenan daga halin mutum. Ba da safe Nazira ta gaya maka nata tarihin ba? Haka mutane suke, akwai mugaye a cikinku wanda sun fi wasu aljanun hatsabibanci da mugunta. But why? Me ya jawo haka? Son zuciya Muhammad, son zuciya shine silar komai. Ya goge hawayensa ya ce, me yasa kake bibiya ta to, kuma ina Malam Ibrahim yanzu? Tambayar da Shabbir ya yi wa wannan bawan Allah kenan. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.